ومن سلك مسلكهم إلى يوم الدين. الله نسأل أن يثبتنا على الحق مهما كانت الكوارث، هو ولي ذلك والقادر عليه. أما بعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa masu albarka, gashi Allah ta'ala sake da mu wannan rana ta Alhamis a kuma wannan masallaci na tuna Sarkin Musulmi Bello da ke unguwar Sarki Kaduna, wato masallacin Sultan Bello kenan. Muna ta bayani dai a cikin wannan littafi na Nawaya, wanda muna bayani dai akan abin da ya shafi iyadatul marid, wato gaida mara lafiya, irin ladaddakin da yake ciki mai yawa ne. To yau Alhamis, 5 ga wata Jumadal Ula, hijira na 1446 daga Makka zuwa Madina, wanda kuma ya yi daidai nawa ga wata na tura na albashi? 7 ko? 7, ai ba mu kai 9 ba tukuna. 7 ga wata, 7 ga watan 11, shekara 2024 miladiya. Allah muke roƙo ya mana muwafaka. Ku duba inda lokaci ke tafiya fa. Muna fata Allah sa mu gama lafiya, Allah ya karɓi ayyukanmu. Saboda haka muna ta bayani a wannan littafi, mun tsaya a shafi na 24, inda za mu tashi a namba ta 10 ne ko? Ina ga shi kaɗai rage cikin abubuwan da muka lissafo wajen guda 10 da ya kamata mu sa a ranmu lokacin da muke so mu kai ziyara ga mara lafiya. Za mu tashi darasi na 41 daidai, wanda mun gama na 40 wancan sati da ya wuce. Wayannan ababa da aka ce a riƙa hararo su lokacin da kai wa mara lafiya ziyara, wanda in Allah ta'ala ya so dama mun yi alƙawarin za mu je ƙarshen wata ko abin da aka samu aka tattara za mu yi bayani ƙarshen karatun Allah ta'ala ya so, sai a je a ga asibitocin da ya kamata a je a gani, a yi musu addu'a, a ziyarce su, mu kuma yi musu abin da ya kamata mu yi, kamar wanda wani bawan Allah ya ba da shawara, kuma alhamdulillah mutane sun taimaka gwargwado. Wanda za mu ji abin da aka tara, kuma ƙofa buɗe take ba, kuma akwai record ana rubuta duk abin da aka tattara. Za a je da duk wanda yake da lokaci yana iya zuwa, shi ma a je da shi ya ga abin da za a yi a wurin. Muna fata Allah ya karɓa mana wannan aiki, wanda shi ma ya ba da shawara a yi wannan, Allah ya sanya cikin mizaninsa. Saboda haka mu shirya zuwa ƙarshen watan Allah ta su abin da aka tara. Dan yanzu an samu bai fi 28,100 aka samu yanzu a hannu. Muna fata Allah ta'ala ya taimake mu gaba ɗaya kafin watan ya ƙare. Al'umma an san ana cikin halin kakanika, amma kowa ya abin da zai iya yi gwargwado, kada ka rena, in dai da kyakkyawan niyya Allah zai karɓi aikinka. Shine muke ta magana yanzu, annawaya. Ka ƙulle niyya kyakkyawa a ranka, kai don Allah, kuma Allah zai karɓa, zai biya ka akan haka. Allah ya taimake mu gaba ɗaya. To mun ta bayani akan wayannan abubuwa na da ya kamata mu hararo lokacin za mu je ziyarar mara lafiya, mu hararo cewa haƙƙi ne za mu sauke daga cikin haƙƙin ɗan uwan musulmi, kuma za mu samu wannan ziyara na biyu a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala, ladan wannan ziyara. Sannan kuma za ka sami lamun cewa daga Allah. Da mutum zai rasu ba lokacin da yake ziyarar mara lafiya, Allah ya mai alƙawarin shiga aljanna. Wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne. Kuma za mu samu addu'a ta wani mala'ika da Allah ya ajiye na musamman. Abu na huɗu kenan, in za ka je ziyarar mara lafiya ka dinga hararo wa'annan abubuwa a cikin ƙoƙarinka. Wani mala'ika yana gefe guda da Allah ya ajiye yana cewa ɗibta wa tsaba mamshaka wa tabawwa'at min aljannati manzila. Ka ji daɗi, tafiya ta yi kyawu, kuma Allah zai maka tattalin mazauni a gidan aljanna. Kana tafiya ziyarar mara lafiya ko kina tafiya ana miki wannan addu'a, mala'ika yana gefe guda. Allah ba mu ikon zuwa wannan wuri. Na biyar, Allah kuma zai ma tattalin kayan mare-mari a gidan aljanna, sai dai kawai ka dinga tsinkowa, ga ka ga su, qutufuha daniya, ga su nan kusa da kai, sai ka dinga tsinka kawai. Na shida, mai magana cewa mutum zai kutsa cikin rahamar Allah, ya tabbata a cikinta, ya yi iyo a cikin rahamar Ubangiji wanda yake ziyarar mara lafiya. Na bakwai, mai bayani akan cewa mala'iku 70,000 ke maka addu'a in ka je ziyarar nan da safe har zuwa yamma, in ka je da yamma har ka wayi gari, mala'iku suna maka addu'a 70,000 wanda ya je gaida mara lafiya. Wannan ba ƙaramin alheri ba ne. Na takwas, mun yi bayanin cewa zai tuna maka lahirarka. Ka dinga tuna lahirarka cewa to lokaci bai na zuwa, don wata rashin lafiyan za ga alamomi ne na tafiya. Na tara, muka ce mutum ya sa a ransa idan ya je ziyarar nan zai amfana da ɗan uwansa musulmi da addu'a.
Wanda idan ka yi ta a wannan wuri, kai wa mace ne ko namiji ne kai mai ziyara, kana as'alullah al'azima rabbal arshil azima an yashfiyaka, ina roƙon Allah mai girma, ubangijin al'arshi mai girma, da ya baka lafiya, in dai ba ciwon ajali ba ne, in ji manzon Allah sallama, zaka miƙe. Shi yasa ake lokacin zaka yi addu'a ka sami yaqini Allah ya karɓa, amma kana shakka fa za a samu matsala. Amma in kai addu'a da yaqini, to in dai ba ciwon ajali ba ne, wannan bawan Allah zai miƙe sarai, zai tashi. Inda za mu tashi yau shine kuma na ƙarshe, amma akwai bayanai da yawa a ƙasan shi. Na 10 shine shukuru ni'matin lati faqadaha al-marid. Dan adam ya gode wata ni'ima da Allah ta'ala ya mai shi mai lafiya, wanda mara lafiya ya rasa ta. Ni'ima ce lafiya, to kai ka samu, mara lafiya ya rasa, shine faqadaha al-marid. Wa dhalika inda ru'yatil mubtala, lokacin da wani mara lafiya yana tafiya, ciwo ya kama shi, kowane irin ciwo ne, wani ma ciwon ya yi tsani, to in ka gan shi ka yi addu'a, amma kada ka yi addu'an nan fa yana ji. Kada ka yi me? Addu'an yana jin ka, saboda addu'a ta ƙunshi godiya ga Allah akan kai ni'imar da ya maka. Wani in bai fahimta ya ce kaji wani ma alhamdulillah yake cewa, sai gaba ko maimakon abu ya zai ga haka ga mutum ka ce alhamdulillah, yana fa haka ke kamar zai mutu. To kada ka yi da yanda zai damu, ka yi harshen ka na motsawa, shine addu'a. Ba ka bar abu a zuci ba kuma, kamar masu yin zikiri ko karatun Alkur'ani mai girma, ga mutum ya zauna gefe guda ya yi gum, harshen shi baya motsawa, ai ba za ka samu lada ba. Sai harshen nan ya motsa, ko da ba a jin abin da ka faɗa, amma harshen ka yana motsawa, shine karatu. Ko a sallah aka ce sallah sai ake yin ta kamar azhar ko la'asar, to ya kamata a ce harshen ka na motsawa, kada ka yi gum, to ba karatu kake ba kuma, kaga wani abu ya faru da sallar ka kenan. Allah ya tsare mu. To shine na 10 yake cewa shukru ni'matal lati faqadaha al marid. Dan adam mai lafiya ya gode ma Allah cikin ni'imar da Allah ya masa, wanda shi mara lafiya ya rasa wannan ni'ima. Wa zalika inda ru'yatil mubtala, musamman lokacin da kaga wanda Allah ya jarabce shi, jaraba ta fada mai ta rashin lafiya. Wa zakara du'a, sai ka ambaci wannan addu'a kana alhamdulillah alladhi afani mimma ibtalaka bihi wa faddalani ala kathirin mimman khalaqa tafdila. Shi nan bai karasa addu'a ba. So da kai addu'a kana alhamdulillah alladhi afani, ina godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala ni'imar da ya min ta lafiya, ya bani lafiya, kuma ya fifita ni a cikin bayin Allah masu yawa cikin halitta da ya halitta, wanda ni ga da lafiyata, amma mafi yawan kaji asala ga wannan a kwance, wani ma kafarsa an yanke, shuga yake damun shi, wani gaba ɗaya hannun an yanke tun daga nan har zuwa ƙarshe. Kai ko kakan lafiya kalau ba, ni'ima ce ga gode ma Allah, ba dabara ka ba ne, ba yanka ba ne. Wani ga yana fama da hawan jini ya rabke shi, fuska ta riga ta juye ma, magana ta canja, kai ga kan lafiya kalau. Ashe ba za ka gode ma Allah kan haka ba? Don haka sai kai wannan addu'a, alhamdulillah alladhi afani mimma ibtalaka bihi, ina godiya ga Allah tabaraka ta'ala da ya bani lafiya da abin da ya dabce ka da shi, wa faddalani, Allah ya fifita ni, ya ɗaukaka ni cikin halitta da ya halitta, mimman khalaqa tafdila, cikin abin da Allah ya halitta, Allah tabaraka ta'ala ya fifita ni akan jama'a da yawa. Kai kana rena kanka, sai ka ga ka ce a ce an maka ni'ima mai girma, sai kai godiya zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. To za mu ji shi ma nan ƙarƙashin shi akwai bayani. Yake cewa a darasinmu na 41 inda za mu tashi ne godiya ga ni'imar Allah wanda mara lafiya ya rasa, kai Allah ya baka. Lokacin da ka ga mara lafiya yana cikin wata jarabawa da Allah ya masa, sai ka ambaci wannan addu'a ka ce alhamdulillahi alladhi afani mimma ibtalaka bihi wa faddalani ala kathirin mimman khalaqa tafdila. Wannan addu'a tana da muhimmanci, dan adam bai riƙa yin ta, zan sake mai ta saboda muhimmancin ta. Da ka ga mara lafiya wanda Allah ya mai jarabawa, zazzaɓi yake yi, a kafarsa ce aka yanke, hawan jini ya kama shi, wani dai ibtila'i ya fada mai na rashin lafiya, to sai ka tuna wannan addu'a ka yi ta, kana alhamdulillahi alladhi afani mimma ibtalaka bihi wa faddalani ala kathirin mimman khalaqa tafdila. Kana cewa alhamdulillah, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Da ka ga mara lafiyan sai kai wannan addu'a, ina godiya ga Allah wanda ya bani lafiya da abin da Allah ta'ala ya jarabce ka da shi na wannan rashin lafiya, wa faddalani ala kasirin, Allah kuma ya fifita ni akan da yawa daga cikin Mimman khalaqa tafdila, cikin abin da Allah ya halitta, cikin halittarsa ya min falala mai girma da ya bani lafiya. Kai kuma ga irin jarabawa da Allah ya maka, to ina godiya akan lafiyar da Allah ya bani. Abin da yasa ya ce kada mutum ya faɗa a gaban shi ya ce alhamdulillah, to wani zai zaton cewa kana jin daɗi ne da ma abin da ya kama shi. Wannan sai ka batta kana faɗa, bakinka yana motsawa. Yace wali umumi man fi min qawlihi ta'ala, min qawli nabi sallallahu alaihi wasallam, saboda faɗin manzon Allah da yake umumi ne, ya ce man ra'a mubtala, duk wanda ya ga wani wanda Allah ya ɗauke da ciwo da jarabawa, faqala yake cewa shi wanda ya ga mutumin yana cikin jarabawa ta ciwo da damuwa, sai ya ce alhamdulillah alladhi afani, ina godiya ga Allah ta'ala da ya bani lafiya, mimma ibtalaka bihi, da irin wannan jarabawa da ya maka, ni ina godiya ga Allah da ni ya bani lafiya da irin jarabawa da ya maka, ni bai mun ita ba. Wa faddalani ala kathirin mimman khalaqa tafdila, kuma ina godiya ga Allah da ya fifita ni ya min falala akan mafi yawa daga cikin halittun Allah. Wanda ni ga lafiya talau, amma wani ba lafiya. Domin sai mutum bai lafiya ne an cafke shi zai gane eh lalle fa lafiya tana da muhimmanci. Yace lam yusibhu dhalika albala, idan ga mutum yana fama da hawan jini ko ciwon siga misali, ko kuma bai iya tashi ma kwata-kwata, sai dai yayi bayan gida a zaune, yayi bawali a zaune, da kaga haka sai kai ka bi wannan sunna, kai wannan addu'a, kana alhamdulillah alladhi afani mimma ibtalaka bihi wa faddalani ala kathirin mimman khalaqa tabdila. To idan mutum wannan addu'a, fa'idar da yake ciki shine lam yusibhu dhalika albala, har abada wannan bala'in ba zai shafe ka ba, kai irin wannan ciwon ba zai kama ka ba. Imamu Tirmidhi ya fito da wannan hadisi, ya ce kuma hadisi ya kai matsayin hasan daga cikin malaman hadisi na zamani. Imamu Albani shi ma ya inganta hadisin. Kenan faɗin haka za ka samu daraja mai girma, ka samu ladan addu'a, kuma Allah ta'ala zai kange ka daga irin wannan cutar da ka gani kai addu'a. Kowace irin cuta ce ba, sai Allah ya raba ka da ita. In farfadiya ce, in hawan jini ne, in ciwon siga ne, in wani damuwa ne, ciwon zuciya ne. Idan mutum wannan addu'a yana alhamdulillahi alladhi afani mimma ibtalaka bihi wa faddalani ala kathirin mimman khalaqa tabdila, to lam yusibhu dhalika albala, wannan bala'in da ya shafi wannan bawan Allah dan uwanka musulmi, to ba zai shafe ka ba. Allah zai kare ka da kariyarsa. Saboda mu dage mu riƙa irin wannan addu'a, suna da kyau. Wa fi hadisin akhar, amma a wani hadisi na daban, illa ufiya min dhalika albala, ya ce face an baka lafiya daga wannan bala'in ba zai shafe ka ba. Duk dai ma'anar shi da ka'inan ma kana, duk yanda yake wannan ciwon Allah zai kare ka daga gare shi. Ma asha, matuƙar kayi rayuwa kai ma ka kai wani lokaci, to Allah ta'ala ba zai maka jarabawa da irin wancan jarabawan da Allah ta'ala ya wancan ba. Wal hadisu rawahu Tirmidhi, Imam Tirmidhi to wannan shi ma ya rawaito wannan hadisi, wa hasanahu al Imam Albani, shi kuma ya ce hadisin ya kai matsayin hasan, ba sahih ba, ya kai martaba ta hasan, nan daga sahih sai hasan, to ana iya aiki da shi kenan. Yace wa qad zakara ba'd shurah al hadith, wasu daga cikin malaman hadisi sun yi bayani akan wannan hadisi, ma yufidu umuma hadha al bala lil bala'i ad-dini, sun yi bayani abin da yake nuna mana, zai mana nuna mana fa'idun da yake ciki. Yana magana akan dukkan wani bala'i ne, bala'in nan ya shafi addinin ka ne, ko kuma ya shafi addini, ko kuma dunawi, ko wannan bala'in ya shafi duniyar ka ne. Na akwai bala'in zai shafi addinin ka, shine babban matsala ba. Ka roki Allah ta'ala kai maka jaraba cikin addinin ka, dan da wahala mutum yake samun kuɓuta. Shi yasa cikin addu'a muke ta addu'a, Allah kaka jarabce mu cikin addini, la tuftina fi dinina, kada ka jarabce mu a cikin addinin mu. Akwai kuma bala'in da ya shafi, zai shafi addinin ka ko kuma duniyar ka. Ja'a fi mir'atul mafatih, ya zo cikin wani littafi mir'atul mafatih, sharhu mishkat, wanda aka yi sharhi ne na mishkat al-masabih lil Mubarakfuri, ga wannan malami da aka ce mai Mubarakfuri, qauluhu inda yake cewa ma min rajulin, babu wani mutum, namiji ne ko mace, ra'a mubtalan, da zai ga wani wanda Allah ya dauce da ciwo. Ka je asibiti za ga mutane daban-daban, kila ango kuma za ka gani, ka zo masallaci ma kana iya gani, akan hanya ka za ga wani Allah ya mai jarabawa.
To shine yake cewa ma min rajulin, babu wani mutum, ra'a mubtalan, da zai ga wanda Allah ya mai jarabawa na ciwo, namiji ne ko mace, ai fi amrin badani, a cikin al'amari na jikinsa ne abin ya shafe shi, ka barasin, kamar kutulta. Kun ga ciwo ne wanda take ruwa, za ga wata kuturta ma tana ruwa, waje zamin, ko kuma kuturta take yayyankewa, za ku ga duk gaban mutum suna yankewa, nau'i ne na kuturta, duk ciwo ne. Sai mutum ya ga irin wannan, aw tsole mufridin, ko kuma aw umyun, aw arajin, aw awja, aw iwaji yadin wa nahawha. Kaga irin wannan ciwutuka dan jarabawa ne, wanda zaka samu ma alfahasha yake aikatawa. Ga shekaru mai yawa ana ganin dattijo ne, dan shekara 60, shekara 70, amma yana bin yara ƙanana 'yan shekara 4, 5 yana lalata su. Ciwo ne wannan, ba ƙarami ba. Sai ka roki Allah ya raba ka da irin wannan musiba, ka yi addu'a. Ko kuma makanta, ko kuma gurguntaka, gurgu ne, kaga ciwo ne. Ko kuma hannu ya murguɗe, ko makamanta irin waɗannan abubuwa. Ko kuma dai a cikin addini ne, bi nahwi fisqin, kaga mutum shi kuma jarabawarsa, masibarsa da bala'insa akan fasikanci ne, mashayin giya ne, ya kasa bari. A Ramadan ma in za a sha ruwa, shi sai ya kurɓa giya tukunna yake jin daɗi, kafin ya sha kunu ko ya ci dabino sai ya fara da giya, saboda bala'in ya kai bala'i. Haka wani ya shafi addini shi ba. Wa zulmin, wani kuma zalunci ne kawai ya dumfara a rayuwar shi, shi bai yi zalunci ma bai jin daɗi, shi ma ciwo ne. In ka ga irin wannan, ka yi addu'a, alhamdulillah alladhi afani mimma ibtalaka bihi wa faddalani ala kathirin mimman khalaqa tafdila. Ka yi addu'a Allah ya raba ka da wannan fasikanci, ya raba ka da wannan zalunci. Wa bid'atin, wani kuma sharrinsa, bala'insa shine bid'a. Duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai ce ayi ba, shi yake kirkirowa shi. Abin da sahabbai ba sa kan shi, shi yake ƙoƙari ya gaya mutane. Ko da ba shi ya kirkiro ba, amma yana aikatawa, hukuncinsa ɗaya da wanda ya kirkiro bid'a, yana aikatawa. To wani bala'insa a bid'a shi ce, wani bala'insa a zalunci shi ne. Wa kufurin, wani kuma bala'insa a kafirci ne, da makamanta irin wannan. Wallahu ta'ala alam. Da wani za kawai ya kafirce ma Allah saboda zaman duniya, zai je wurin boka ya nemi sa'a, ya ba shi sa'a, kuma ya ƙudurce cewa wannan bokan shi ke ba da arziki, kuma ya yarda da haka. To kafin ya fito gidan boka ya zama kafiri. Kaga wanda ba ƙaramin bala'i ba ne. Ya waye gari yana musulmi, amma da yamma kuma ya dawo daga gidan boka yana arni, ya bar addinin Allah gaba ɗaya. To jarabawa ce, kowa Allah yana mai gwargwado gwargwado, amma babu jarabawa da bala'in da ya fi musiba ya shafi addininka. Na mutum bai hatara ba sai ga ya mutu ba imani. Wanda ko ya mutu ba imani, gobe kiyama ya zai kasance? Kaga ya shiga wuta ba zai fita ba, saboda an duba zuciyar gaba ɗaya ba imani daidai ƙwayar zarra. Amma da za a samu wani imani daidai ƙwayar zarra, in ya shiga wutan ma za a fita da shi, saboda imani ba abin wasa ba ne. Shi yasa wani ɗaya daga cikin malamanmu, Allah saka mai da alkhairi, shi ma ya rasu, Sheikh Ahmad Muhammad Sunusi Gumbi, Allah ka gafarta mishi. Yana karatu yake bayani cewa wallahi al'umma yanzu abin da ya kamata, tun a lokacin bai yanzu wani shekara 10 ko da rasuwarsa, ya kai 10 ko kuma bihi ba, ya fi 10. To yake faɗa yana karatu yake cewa to kun ga yanzu abin da ya kamata mu yi ƙoƙari ɗan imanin da ya rage a cikin ƙoƙon zuciyarmu mu tafi da shi lahira ba. Dan yanzu kokowa ake, shi ma abin da ya rage sai an since, ba magana neman ƙari ba ne ba. Duk da muna neman ƙarin imani ai, muna addu'a muna ce ma Allahumma zid imanana, ya Allah ƙara mana imani. To amma fa al'amarin ya rincaɓe yanzu. Shekara 10 suka wuce bai yake wannan magana cewa jama'a ku yi ƙoƙari abin da ma ya rage mu iya kai shi gaban Allah gobe kiyama. Domin in ba ko kaɗan a cikin zuciyarka ba, in ka shiga wuta ba za ka fita ba. Al-imanu yazidu bi ta'a, shi imani yana ƙaruwa da aikin da'a, wa yanqusu bil ma'asiya, yana raguwa kuma imaninka da saban Allah, da kana saban Allah yana raguwa, yana raguwa. Ana yin mutum duso a cikin zuciyarsa, yayi zunubi bai tuwo ba, an ɗiga dan zuciya fara salce, amma ta kuma baki kirin.
Ana ɗigawa, ana ɗigawa, shine Qur'ani ke cewa kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. A'a, zuciya ta koma ta yi tsatsa, ta yi baƙiƙirin saboda laifi da suke aikatawa, ba sa tuba akan laifin nan. Ana ɗigawa, ana ɗiga, sai ga mutum zuciya ta koma ta yi baƙiƙirin, sai ka yi mamaki. In ya ga bid'a sai ya ce sunna ce, in ya ga sunna ya ce bid'a ce, in ya ga zalunci ya ce abu ne mai kyau, in ya ga abu mai kyau ya ce zalunci ne. In mutum ya kai wannan level ɗin ba sai Allah ya kiyaye ba, sai ga tuba ya mishi wahala. Zina a wurin shi halaliya ce, ai tai giya a wurin shi ruwa ce kamar za ka sha ruwa, shi yana ganin ba komai ba ne. Idan mutum ya kai wannan level fa zuciya ta riga ta yi tsatsa, ta lalace, ba abin da za a iya mata, sai dai mu ce la hawla wala quwwata illa billah. To wannan shine ƙarƙashin bayanin da yake ƙarƙashin shukurun ni'ima. Dan adam ya gode wa ni'ima da Allah ta'ala ya masa. Ka sa wannan a ranka lokacin da ka kai wa mara lafiya ziyara. Shi ya rasa wannan rashin lafiya, kai ka samu, ka gode ma Allah. Da ka gan shi sai kai wannan addu'a. Addu'a ce kyakkyawa, kuma Allah ta'ala daga cikin fa'idar wannan addu'a zai raba ka da wannan cuta irin ta wannan bawan Allah. To ƙarƙashin wannan dai akwai laduba, dan mun yi ta bayani, mun tsaya a ladabi na 13, dan laduban sun kai wajen 25 ko da shida in ba ku manta ba. Wa'annan laduba da ya kamata mu riƙe in za mu je wurin mara lafiya, a gurguje mun ce a yi niyya kyakkyawa lokacin za a je ziyarar mara lafiya. Na biyu muka ce kada mutum ya yi jinkirin tafiya, a yi ta sa lokaci, za a je, za a je, har mara lafiya ya dawo baka je ba, akwai matsala. Ko da ƙaramin yaro ne, jazakumullahu khair, ko da ƙaramin yaro ne a kai mai ziyara babu laifi, kace sai babba, shi ma ana kai mai ziyara. Na abin na uku kenan. Na huɗu, ya halatta maza su kai wa mata idan ba su da lafiya, zai su gaishe su. Su ma matan suna iya zuwa wurin mata, maza su kai musu ziyara, babu laifi, sai dai in akwai fitina. Akwai fitina, wannan shari'a ta hana. In zai ja wani bala'i da musiba, to sai a tare shi. Na biyar muka ce ya halatta kenan kana iya ziyaran wanda ma ba musulmi ba, kafiri, don ya tabbata mun karanta can baya, Maslama ya je gidan wannan Bayahude don ya ga wannan yaron da ke mai aiki, kuma da ƙarshe wannan ziyarar ta yi amfani har ya musulunta. Na shida, ana iya zuwa ziyarar mara lafiya ko da ya rasa tunaninsa, ya rasa hankalinsa, ana iya zuwa shi ma. Sannan na gaba, ana iya ziyarar mara lafiya ko da rashin lafiyan nan ba rashin lafiya ba ne mai girma. Kila ya tashi ne idan shi ne yake ciwo, ka je kai mai ziyara. Kila mura yake yi, kada ka ce dan mura ma zan je kai mai ziyara, babu laifi, ana iya wannan ziyara shi ma. Abu na takwas, mun karanta mutum ya je da kafarsa ya kai ziyara ya fi lada a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Ladabi na tara, a ziyarce shi a lokacin da ba zai samu kuntata ba. Mutum ya dinga duba lokacin yana bacci lokacin, kada ka je duku-duku ƙarfe 6 ka gama sallar asubahi, kawai ka kama hanya gidan mutum kana mai sallama wai ka zo gaishe shi, kaga akwai matsala. Na 10, tambayar mara lafiya akan halin da yake ciki, kana mai addu'a. Na 11 mun karanta alqu'udu inda ra'asul marid, in za a je a ka'ida ana zama ne daidai kansa ko a tsaya daidai kansa in zaman bai yiwu ba. Wannan shine sunan musulma, a zauna daidai kanshi. Na 12 inda muka tsaya, tambayar mara lafiya da iyalinsa akan halinsa. Wannan yana da muhimmanci gaya, yakan sa ya ji daɗi kuma ya yi tunanin lalle wa'annan bayan Allah suna ƙaunar shi. To nan muka tsaya, za mu tashi a ladabi na 13, inda yake cewa al'adabu salis ashar tabshirul marid bi thawabil mard. Idan an je a yi mai bishara shi mara lafiya da lada da ake samu. In mara lafiya bai da lafiya fa akwai lada mai yawa, to a bashi bishara wannan ladan da ake samu. Yace fa inna zalika mimma yuhawwinu alaihi al-mard, wannan yana sauƙaƙa mai rashin lafiyan nan, ya ji ma ya samu sauƙi kawai. Wa yatibu khatira, yakan sa zuciya ta ji daɗi. Wa yu'inahu ala rida, zai taimaka mishi wurin yadda bi qada'illah, da qadar da Allah ya dora mishi, da hukuncin da Allah ya dora mishi. Wa yarfa'u ruhahu al-ma'nawiyya, wanda zai sa ransa yi sama ya samu sauƙi. Wa yadhkuruhu bi thawabi sabr, sai a tunasar da shi da lada na haƙuri alal mardi akan rashin lafiya. Wa kasir minan nas, mafi yawan jama'a, la yaf'alu hadhihi sunna, ba sa yin wannan sunna idan suka je gaida mara lafiya, allati sabatat annabi sallama, Wanda sunna ce ta tabbata ga manzo sallama. Wa qad dakala annabi sallama ala imra'atin ya'uduha. Maslama ya shiga wurin wata mace yana gaishe da ita, ba ta da lafiya. Faqala, sai annabi yake ce wannan mata, abshiri ya Ummul Ala. Annabi ya shiga wurin matar ya ce, ina miki bishara ya ke maman Ala. Fa inna mardil muslim, ya ce kin ga rashin lafiyar musulmi, yazhabu khataya, yuzhibu khataya, yana tafiyar da kurakuransa, laifukansa a wurin Allah, kama ana kankare maka laifinka ne. Kama tadhhabu an-nar, kama tuzhibu an-nar khabsu adh-dhahab wal fidda, kama yadda wato wuta take tafiyar da datti na gwal da azurfa, haka wannan rashin lafiya take wanke musulmi, ko namiji ko mace. Wannan hadisi shi ma Abu Darda ya rawaito, Imam da ya zo cikin Imam Tabarani shi ma ya zo cikin Kabir. Wannan hadisi daga Ummul Allah, hadisin ya inganta a hadisi na 714. Kenan a yi mishi bishara. Wa qala sallama li maridin, an sama yake cewa wani mara lafiya, wa huwa ya'uduhu min al-huma, ya je gaida shi saboda zazzaɓi da yake damunsa, yana abshir, ina maka bishara, fa inna Allah yaqul, Allah da kansa yake cewa hiya nari, wato wannan huma din, wannan malaria da yake damun dan adam, yake jin abun ya dame shi, hiya nari usalliduha, wuta ta ce wanda ke sallada ta, ala abdi almu'min, akan bawa na mumin, ya ji jikin shi yayi zafi, fi duniya, a nan duniya, litakuna hadduhu minan nar fil akhirah, dan ya samu kaso mai tsoka a lahira, ya shiga aljanna. Wannan zazzaɓin da yake damunka, kana karkarwa kamar an zuba maka ruwan sanyi, wuta ce ta Allah ba ake jarabtar mumini da ita, domin a lahira ka samu sauƙi, a wanke maka kurakuranka. Wa yanbaghi tadhkiruhu bi hikmatillahi fil mard, kuma yana da kyau wanda suka je ziyarar mara lafiya su tunasar da hikimar Allah Tabaraka wa ta'ala cikin wannan rashin lafiya. Akwai hikima. Wa annahu yukaffiru al-khataya, wannan rashin lafiya yana kankare laifuka, kama qala sallallahu alaihi wa sallam, kamar suna yake cewa a cikin hadisi ingantacce, ma yusibul muslim min nasbin wala wasbin wala hammin wala huzin, babu wani abu na wahala ko rashin lafiya ko damuwa ko bakin ciki da zai shafi musulmi, wala adan ko wani cuta, wala gammin ko wani bakin ciki, hatta shaukata yushakuha, hatta kaya da zaka taka akan hanya, illa kaffara Allahu biha khataya, face Allah ya kankare maka zunubinka. Kaya fa da zaka taka kaya, wannan zafin da ka ji da shi ne Allah ta'ala zai kankare maka laifukanka. Saboda haka a tuna mara lafiya ba, wannan ba abun wasa ba ne. Shi ma hadisin ya inganta, Imam al-Bukhari fito da wannan hadisi, Imam Muslim, daga Abi Sa'id da Abi Huraira. Ladabi na 14, tazkirul marid bi wujubi sabr. A dinga tunasar da mara lafiya in an je, yana daga cikin ladabi na ziyarar mara lafiya a tunasar da shi wajabcin haƙuri alal qada, akan hukuncin da Allah ya hukunta mai na wannan rashin lafiya, wa amruhu bir rida, a mai umarni ya yadda da wannan hukuncin da Allah ya yi masa ba. Kada ya je yana maganganu na banza, yana shi kaɗai ne a wannan unguwar za a jarabce shi, kullun ciwo, ‘ya'yan shi ciwo. A'a, a gaya mai yayi haƙuri, ya faɗi maganganun da suka dace. Fa inna zalika mimma yu'inuhu ala sabr, domin wannan zai aka tunasar da shi wajen cin haƙuri, zai taimaka mishi ya haƙuri, ya yadda, idan kana faqidan lidhalika, idan mutum ne bai samu yin haƙurin ba. Wa yanbaghi tadhkiruhu bi azmi al-ajri ala sabr, kuma ai ƙoƙarin tunasar da shi girman haƙuri, war rida bil qada, da yadda da hukuncin da Allah ya hukunta mai, kadar da Allah ya kaddara mishi. Wa anna sabr ala qada'illah, yin haƙuri akan hukuncin da Allah ya yi, min a'azami asbabi dukhulil janna, aya daga cikin mafi girma abin da yake kai bawa aljanna, haƙuri. Allah ya maka jarabawa, kai haƙuri, ba kai ƙarar Allah wurin wani. Kama qala ta'ala, kamar da Allah ke cewa a cikin suratul Baqara aya 155, inda Allah ke cewa wa bashiris sabirin, Allah da kansa ya ce ayi wa masu haƙuri bishara da aljanna, 'yan aljanna ne. Allah ka samu dace. To da kan Allah ya jarraba wani ciwo, ka yi haƙuri, ka daina kai ƙarar Allah wurin wani Allah ba Allah ba, ga yama Allah shi ne baka lafiya, amma wani bai lafiya kowa sai ya ji ba. Mu riƙa haƙuri. Wa qala, yake cewa wallahu yuhibbu sabirin, lalle Allah ta'ala na ƙauna, yana son masu haƙuri. Zaka samu soyuwar Allah. Allah ta'ala kuma yana maka bishara da aljanna, ga kuma samun ƙauna Allah cikin Ali Imran aya 146. Wa tazkirihi bi hadisin Nabi sallama, a tunasar da mara lafiya nan an je ziyara Da hadisin manzon Allah sama da yake cewa haisu qala sallallahu alaihi wasallam, da yake cewa inna azamal jaza, lalle ana samun girman, kun ga girman sakamako, ma'a azmil bala, yana samuwa ne da girman bala'in da Allah ya maka, ya jarabce ka da shi. Gwargwadon bala'inka, gwargwadon sakamakonka a wurin Allah. Inna Allah ta'ala idan ahabba qauman ibtalahum, idan Allah ta'ala yana son bayi, yana son jama'a, ibtalahum, wallahi sai ya musu jarabawa. Yan Najeriya, muna muku bishara, muna kan mu bishara, wallahi Allah na son mu ne yake mana wannan jarabawa. Wannan hadisi ne ba ingantacce ba. Wasu wallahi ba samu wannan gatan ba. Ka je siyan mai ka kasa siya, ka je siyan shinkafa kasa siyan ta, da ƙyar za ka iya cin abinci. To in Allah yana son ƙauman, in ji manzon Allah sallama, ibtalahum, sai musu jarabawa ɗaya bayan ɗaya, daga wannan sai wannan. Kun ga corona ta wuce ko? Sai kuma ga wata musiba kala kala, daga wannan sai wannan. In dai aka yi haƙuri ba za a samu cin nasara. Fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusran. Saboda haka in Allah ta'ala za a samu sauƙi, yana nan tafi, an kusa ma bi iznillahi ta'ala. To mafi girman sakamako yana samuwa ne ma azmil bala, tare da girman bala'i. Wa inna Allah ta'ala, idan lalle Allah ta'ala idan ahabba qauman, in yana son wasu jama'a, ibtalahum, sai musu jaraba da rashin lafiya, da rashin arziki, da tauyewar dukiya. Ka fito da 1000 yanzu kawai abin da zaka sai ba ɗaya ba. Da kwa sai ka kai wata guda kana cin 1000, amma yanzu ko minti 2 ba zai yi ba, sakan ka zama an riga an gama da kai. Famar radiya falahu rida, duk wanda ya yarda da wannan jaraba, yayi haƙuri, bai yi zage-zage ba, falahu rida, yana da yadda daga Allah, Allah zai yarda da shi. Waman saqaba falahu saqab, amma wanda yayi fishi to zai hadda fishin Allah, yana bangaro munana, to wannan ma zai samu fishin Allah. Allah tsare mu. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, musulmai sake cewa innal abda idza sabaqat lahu min Allah manzila, shi bawa idan wani matsayi Allah ya ajiye mai zai same shi gobe kiyama, lam yablughuha bi amali, kuma gashi Allah zai bashi wannan matsayin, amma ba zai iya samu da aikinsa ba, sallah, azumi, zakka, sada zumunci, biyayya ga iyaye, wannan ba zai iya kai shi wannan matsayin ba. Amma Allah yana son kuma ya samu matsayin. Ya za a yi? Ibtalahu Allah fi jasadi, sai Allah ya mai jaraba a jikinsa, a dora mai wata rashin lafiya, don me ya samu wannan matsayin a gidan aljanna. Kun san mataki mataki ne ba. Wani aljanna sa a kai shi firdaus al'a'la, ita ce mafi girma, ita din ma mataki mataki ne. Wani kuma zai shiga ma kuma, amma Allah ta'ala ya bayyana, ya ga Allah kuru-kuru da irin shi. Dan a lahira ake ganin Allah, amma a duniya ba a ganin Allah ba. Duk wanda ya ce ana ganin shi a duniya, wallahi makaryaci ne. Dan da ana ganin shi, da annabin Allah Musa da ya gan shi. Dan ya ce yana so ya ga Allah ko? Allah ya ce lan tarani, ba za ka gani ba, amma ana nufin a nan duniya ba, shine ma'anar shi lan tarani. Ba yana magana wai lan abadiyan ba, a can ma a lahira ba zai gan shi ba. A'a, a lahira ana ganin Allah, amma mumini kai za su gan shi. Wujuhun yawma idin nadira ila rabbiha nadira, ashe ana ganin Allah, amma a can ba a nan ba. Na kuma su shegantaka cewa ai ana ganin Allah a duniya, sai mutum yayi ta wasu abubuwa, sai ka ji kif ya faɗi ƙasa, ya ce ya ga Allah, ce ya ta shafa jikin shi, maƙaryaci, ba abin da ya gani sai shaidan kawai. Saboda kada a yaudari mutane, mutane suna ganin ai shi ma daga ƙarshe sai a mai da shi ma Allah ne. Na ku suke faɗa, suna faɗan haka, wani suka wuce iyaka. Muna fata Allah shirye da mu da su gaba ɗaya. To idan Allah ta'ala yana son bawa ya samu wani matsayi gobe kiyama, amma aikinsa ba zai kai shi zuwa wannan matsayin ba, ibtalahu Allahu fi jasadi, sai Allah mai jaraba a cikin jikinsa, aw fi mali, ko ya mai jaraba a cikin dukiyarsa, dukiyar ta kare gaba ɗaya, ko jikinsa kullum ba lafiya. Wani ya ga shekara 20 yana fama da ciwo, 30, wannan ba ƙaramin alheri ba ne, wallahi Allah yana son wannan bawan. Aw fi mali, ko dukiyarsa ya ta asara, aw fi waladi, ko cikin ƴaƴansa Allah mai jarabawa, wasu su fandare, wasu su yi kaza, yayi abin da yake iyawa, wasu ba lafiya. Thumma sabbarahu ala zalik, sannan Allah ta'ala ya haƙurtar da shi akan haka. Sai Allah mai jaraba a cikin jikinsa ya haƙuri, ya mai jaraba a cikin dukiyarsa ya haƙuri, ya mai jaraba a cikin ƴaƴansa ya haƙuri. Thumma sabbarahu ala zalik, Allah ya haƙurtar da shi, ya daure ya dage akan wannan jarabawa, hatta yuballighuhu almanzila, har Allah ya kai shi wannan matsayin allati sabaqa lahu min Allah ta'ala, wanda Allah yake so ya bashi gobe kiyama. Amma aikinsa, sadakarsa, zakkarsa, sallarsa ba za ta bashi ba, biyayya ga iyaye ma ba zai bashi ba, sai wannan ciwon da ake sa maka a jiki. Saboda haka wani ciwon ba Rahama ce gare ka. Amma za ga mutum yana ihu, yana manganu munana. To ya kamata a tunasar da mara lafiya wannan alkhairi. Al'adab al-khamis al-ashar, ladabi na 15, nahyul marid an tasakhudi, a hana mara lafiya yin fishi da faɗan manganu munana, wa sabbil mar, da zagin ma rashin lafiyan. Wani sai ya ce malaria ma ta ci abu kazanta, ciwon sugan ma yayi kaza. A hana mara lafiya wannan hadari ne. Fa innal marida qad yatasakkar ala alqada, domin mara lafiya na iya komawa ya koma yana fishi da hukuncin Allah. Wa hina idin yanha an zalik, in ya fara sai a hana shi, kama sabaka, kamar yadda ya gabata. Wa yuzakkar bis sabr, sannan a dinga tunasar da shi yayi haƙuri. Wa qad yasubbu al marida al marda, yana iya ga mara lafiya mai saboda tsananin ciwo yana zagin ciwon ma, alladhi asabahu, ciwon da ya same shi sai ya dinga zagin shi. Fayanbagi an zalika, fayanha an zalik aidha, sai a hana shi zagin ciwon ma, ba kyau. Fa inna sallama ada imra'atan fa qala laha, wata rana annabi ya ziyarci wata mata ba lafiya, yake cewa malaki ya Ummu Sa'ib, me ke damun ki ne ya Ummu Sa'ib? Ya jikin naki ne ya Ummu Sa'ib? Au ya Ummul Musiba, ya ce tazqanin tazqafin, qalat alhuma, me yake damun ki? Annabi ya tambaye ta me yake damun ta, shine taz fazifin, me yake damun ki ne, kina fama da zazzaɓi ne? Qala alhuma, take cewa huma, zazzaɓi ne yake damun ta. Kun ji abin da take cewa la barakallahu fiha, mummuna addu'a ce ba. La barakallahu, kada Allah ya albarka cikin wannan zazzaɓin, cikin wannan ciwon da yake da kalma Allah ya mai albarka. Kaga wannan zagi ne ba, mummunan addu'a ce. Faqala la tasibbil huma, kada ki sake zagin wannan cuta da ke damun ki ta zazzaɓi. Fa innaha tuzhibu qadaya bani adam, ai wannan rashin lafiyar da Allah ya dora miki, wannan zazzaɓi yana tafiyar da kurakure, zunubi na dan adam. Kama yuzhibul khair khabsul hadid, kamar yanda mai ziga-zigi yake ziga-zigin nan yana tafiyar da bakin ƙarfen nan ya wanke shi tas, da wuta ake wannan. To shi ma wannan rashin lafiya yana tafiyar da wannan dattin na zunubi. Wa yuzakkaru bi anna tasakhut lan yaruda shay'an min al-qada, sai a tunasa da shi wannan zage-zagen da fushin nan da munayen maganganu da kake yi ba zai mai da kaddara Allah ba. In Allah ya sai kai wannan ciwon sai kai shi. Walan yastafida minhu ghaira diya al-ajal, ba abin da zai amfani mutum mara lafiya sai asarar lada, wa ihtimal al-wuzr, da kuma ɗaukan zunubi. Mai irin wannan ba zai ɗauki zunubi kuma ba zai amfane ka ba wai ciwon ya tafi, a'a, sai ma dai ya karu. Allah ya tsare mu. Al'adabu sadis ashar, ladabi na 16, wada ul yaddi alal marid. Idan mutum ya zai ziyara mara lafiya, ya samu dama ya dora hannunsa akan mara lafiya, ma addu'a lahu, ya dinga mai addu'a kama ya ati, kuma yadda zai zo. Fa innahu azhara lil muhabba, wannan ya fi bayyana ƙarar wurin nuna ƙauna. Ka ɗora hannunka a kansa ko a jikinsa kana mai addu'a ma ya fi nuna tsananin ƙauna a sunna. Wal maridu yash'uru bir raha, lokacin da mutum ya je gaida mara lafiya ya mai haka, wallahi zai ji a zuciyarsa ya samu hutu na rai. Wa hadhihi raha an-nafsiyya laha akbar athar alayhi, wannan hutun da ya samu da natsuwa da kai, wallahi shine mafi girman abin da ya samu a cikin ranshi. Sai ga kawai ya fara samun sauƙi ma, yana cewa ma a sallame shi. Fa inna nabi sallama lamma ada sa'adan, lokacin da sama ya ziyarci Sa'ad bin Abi Waqas, wa sa'alahu sa'adun an wasiya, sai Sa'ad yake tambayin manzama akan wasiya, yana ganin kamar ciwon ajali ne zai tafi. To shi kuma gashi ya kai mai ziyara. Fa qala nabi sallama, sai annabi yake ce mishi as-sulusu was-sulusu kathir, ya ce sai ya mace ɗaya na bari. Hadisi yana da tsawo ba lokaci. Ina so in yi sadaka da dukiyata gaba ɗaya. Annabi ya ce a to ina iya yi da sulusi 1 over 3, misali ina da miliyan 60, nawa ne sulusin miliyan 60? Miliyan 20 ko? To yana iya yi da miliyan 20, sauran ya bar wa yarinyar nan, na ita ce kaɗai mai gadon shi. Sai yake cewa as-sulusu was-sulusu kathir, annabi ya ce wannan sulusu ma yayi yawa. Kenan inda son samu ne wanda yake da fiqihu, kenan shi ma a rage shi, dan kada a ban magada cikin talauci, shi ma kaɗan rage ya fi alkhairi. Amma an yi sulusun yayi shine mafi karanci. Summa wada yadahu ala jabhati, annabi sanya hannunsa a goshin wannan bawan Allah. Summa masaha yadahu ala wajhihi wa batnihi, annabi ya shafi fuskarsa da cikinsa, ya shafe shi. Wa qala, yake cewa Allahumma shfi sa'ada, ya Allah Ka ba wa Sa'ad lafiya. Kaga manzon Allah ya kai ziyara wurin Sa'ad ba lafiya, yana mai addu'a, yana Allahumma shfi Sa'adan, ya Allah ka warkar da Sa'ad, wa atmim lahu hijrata, ya Allah kuma ka cika mai hijirarsa, ka cika mai hijirarsa. Dan ba a so mutum ya hijira daga Makka ya koma Madina kuma ya koma Makka ya mutu a can. Wannan ana tsoron wannan al'amari, ko sahabi ne ba sa son haka. Gwamma ya mutu a Madina, kamar yadda Umar dan Khattab ya ta addu'a, ya manzon Allah kai min addu'a mutu a garin Madina, in mutu shahidi, saboda mutuwa a Madina ba ta ɗaya take ba a mutuwa a unguwar ku kwaru ko unguwar sarki, wallahi ba ɗaya take mana, ba ɗaya take ba a wurin Allah. Da ka ji rashin lafiya ya kama kana da hali, ka yi Madina kawai malam. In Allah ya karɓe ka, kai ka huta, a rufe ka a wannan kabarin mai zurfi. Wani bawan Allah mutum da yake cewa ai shi fa so yake Allah ya kai shi a Madina, kuma a je kabarin na Madina mai zurfin nan a sa shi. Ai me su wanda Allah hadu suke ko ba shakku ba. Muka je ziyara kabarin na makabarta, ya ga yadda lamun nan yake malam mai zurfi, a jerin mutum uku a ciki, dan bangon nan an ƙara fafe shi. Ya ce kai malam, ai gwamman mutu a Najeriya. Na ce a sha a to duka ɗaya na ka mutu daga ai yafi alheri malam. Ya ce wallahi ban san kabarin nan haka yake ba, saboda ba irin namun nan ba ne wallahi, yana da zurfi sosai. Kai Allah ka sa mu dace. Annabi mai addu'a ya ce Allahumma shfi sa'adan wa atim lahu hijrata, ya Allah ka warkar da Sa'ad, ka cika mai hiladan hijirarsa. Qala Sa'ad, Sa'ad yake cewa fa maziltu, ya ce wallahi ban gushe ba, ajidu barduhu ala kabadi, ina jin sanyin tafin wato manzon Allah hannunsa akan zuciyata, hatta zuciyata hin ta sanyaya. Fi ma ya khalu ilayya hatta sa'a, yana jin wannan har awa guda bai rabu da shi ba saboda kwanciyar hankali. Qala Ibn Battal, Ibn Battal yake cewa fi wad'i al-yadi ala al-marid, ya ce ta'anisun lahu. Wannan ne malamai likitoci na musulunci ke cewa to kenan dora hannu in ka je ziyara mara lafiya akan kirjinsa ko a kansa ko a fuskarsa yana da tasiri mai girma, yana kuma da sa mara lafiya samu natsuwa. Wa tu'raf li shiddati mardihi wa ta'rif li shiddati mardihi li yad'u lahu bil afiya ala hasbi ma yabdu lahu minhu. Sai mutum ya mai addu'a kuma gurgurdan abin da yake iyawa. Wani lokacin ma manzo Allah kan yi ruqiya, ya mai addu'a, ya shafe jikinsa da shi. Saboda haka wannan ya inganta a cikin sunna, ana yi a ɗora hannu ga mara lafiya, musamman ma idan shi mai wannan ziyara bawan Allah ne na gargaru, to ana buƙatun yi haka. Ana son bayan Allah na gargaru su ci gaba da irin wannan addu'o'i, yana da kyau. Allah muke roƙo ya sanya mu dace gaba ɗaya. Dan haka Ibn Hajar Asqalani ke cewa ba da zikirin hadal kalam, bayan ambata wannan magana, qultu wa qad yakunu al-a'idu arifan bil ilaji. Zai iya wanda ya kai ziyara ma shi ya san ciwon da yake damunka, ya gano abin da yake damunka. Fa yu'rafu al-illa fa yasifu lahu ma yunasibu, sai ya gane illa take damunka kuma ya rubuta maka magani. Kila likita ne ma, dan wasu likita suna zuwa sai ziyara mara lafiya, shi da wancan likita ma bai gane me yake damunka ba, amma shi daga zuwa ma ya fahimci abin da yake damunka, kuma yana baka magani sai ga Allah ya warkar da kai. Shi yasa amfanin ziyara yana da muhimmanci. Al'adabu sabi ashar, ladabi na 17, an yatawadda al'a'id, wanda ya kai ziyara mara lafiya na iya yayi alwala, wa yasubu wudu'ahu alal marid. Idan rashin lafiyan yayi tsani, bayan alwalar da ruwan alwalan sai a tara shi wuri guda ya zuba akan mara lafiyan. Wa zalika idza kana al marid la yatadayaq min zalik, amma da sharadi idan mara lafiyan shi ba zai kyamaci haka ba, ba zai takura shi ba, dan wani ba zai so ba. Wa idza kana al-a'idu saliha, kuma ya zama shi wanda ya kai ziyaran salihin bawa ne, ba dan cuwa-cuwa ba ne ba. Dan kaga akwai su sai malamai ne alhali bokaye ne. Fa an Jabir, daga Jabir bin Abdullah Allah kara mai dace, marittu, na yi mara rashin lafiya, mardan, rashin lafiya mai tsani. Fa atani nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya zo min, ya uduni, yana gaishe ni, wa Abubakarin, tare da shi akwai Abubakar, wa huma mashiyani, dukan sun tako da kafarsu. Fa wajadani agmiya alayya, sai suka same ni ma na riga na suma. Fa tawadda annabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi yayi alwala, summa sabba wudu'ahu, sannan ya zuba wannan ruwan alwalan alayya a kaina. قال ابن حجر، ابن حجر ke cewa wala yakfa anna mahalluhu idza kana al-a'id bihaythu yatabarrak al-marid bihi. Da wasu malaman suka magana, wasu na ganin annabi ne kawai ake ma wannan, shi zai yi maka wannan, ba wani ba. Saboda haka dai mai hatara, mai taka tsantsan, dan haka wani sai ka ɗauki abin kuma su mai da shi wani abu daban, a mai da ka wani abu daban. Yanzu haka ake wasu garuruwa inda za ka je wani malamin zai fito Bawan Allah na gagaru ko ya hana su, bai hana su ba, ya zo yana aula amma na ɗiba ruwan ana sha. Annabi kaɗai yake wannan ba, ko sai na Abubakar ba a mai haka. To da ya kamata mu yi hatara, mu yi taka tsantsan. Al'adabu samin ashar, ladabi na 18, addu'a lil maridi wa ruqiyati, ana yi wa mara lafiya addu'a kuma a mai ruqiya. Wa zalika liqaulin nabi sallallahu alaihi wasallam, saboda faɗin yake cewa wa fi'luhu, faɗin sa da kuma aikin sa, wa ruqiyatu Jibril iya, da kuma ruqiyar da Jibril yau manzon Allah ya mai addu'a shi ma. Yace amma qawluhu, inda annabi ya ce ana iya yin wannan addu'a da ruqiya, fa inna sallama qala, yana cewa shi annabi sallama a wani hadisi, idza jaa ar-rajulu ya'udu maridan, idan mutum ya zo dan gaida mara lafiya, falyaqul, yayi addu'a ya ce Allahumma shfi abduka fulana, Allah ka bawa wani lafiya. Har sunan shi ma za ka ambata, ba can annabi ya ce Allahumma shfi sa'adan ba, sai dan baka san shi ba. Allahumma shfi sa'adan, ya ce kana ya ce Allahumma shfi abduka fulanan, ya Allah ka bawa bawanka lafiya wani. Dan ka alaka aduwan aw yamshi laka ila sala, Allah ka bashi lafiya, ka kare daga sharrin makiya, ka bashi lafiya. Wa amma min fi'lihi sallama, amma aikin sa wannan magana ce annabi ya ce ana iya mishi addu'a. Fa innahu kana idza ata marida, idan annabi ya je ziyarar mara lafiya, aw utiya bihi, ko aka zo mai da mara lafiyan, qala azhibil ba'sa, sai annabi wannan addu'a, Allahumma azhibil ba'sa rabbin nas rabban nas washfi anta shafi la shifa illa shifauka shifa la yugadiru saqama. Sai annabi mai addu'a in aka zo mara lafiyan ko ya je gaishe shi, yana azhibil ba'sa, ya Allah ka tafi da wannan cuta, wannan damuwa, rabban nas, kai ne ubangijin mutane, washfi, ka bashi lafiya, anta shafi, kai ne mai ba da lafiya, la shifa illa shifa'uka, ba wani waraka sai waraka ka ya Allah, la yugadu saqama, waraka ka ita ce wanda ba ta mai da kuma side effect, an samu sauƙi kuma a ce ga wani abu daban kuma. A asibiti za a baka magunguna kuma su zama illa gare ka bayan ko ba ana samun likita sai a ce akwai side effect kuma na maganin, kuma gashi ya warke kuma ya haifar da wani abu daban. Wa da kala sallama ala rajulin ya'uduhu, an sallama ya shiga wani bawan Allah yana gaide shi bai da lafiya, fa qala lahu, yake cewa la ba'asa dahurin insha Allah, babu komai in Allah ta'ala ya so, tsarki ne, domin wanka za ake maka ba ana kankare maka zunubi, shi ma ana faɗa la ba'asa dahurin insha Allah. Shi ma hadisi Imam Muslim ya rawaito shi a nan ba hadisi 1186 daga Abi Sa'id al-Khudri, da Allah ta'ala ya kara mai da. Wa amma ruqyatu Jibril alaihi salam li nabi sallama, amma ruqyar da manzama Jibril ya mishi, fa inna sallama qala atani Jibrilu, annabi yake faɗa yake cewa mala'ika Jibril ya zo min, fa qala ya Muhammad, yake cewa ya Muhammad, ishtakaita, ka kai ƙara koke zuwa ga Ubangijinka, kana neman lafiya. Qultu na'am, ya ce i. Qala bismillah, sai yake cewa bismillah arqika, da sunan Allah nake maka ruqiya, min kulli shay'in yu'dhika, daga dukkan abin da zai cutar da kai, min kulli sharri, min sharri kulli nafsin, daga sharrin kowace rai, aw ainin hasidin, ko wata idaniya mai hasada. Allahu yashfika, Allah ya baka lafiya manzon Allah. Bismillah arqika, da sunan Allah nake maka ruqiya. Wannan ma addu'a ce mai girma, mutum ya riƙa yin ta ko yana yi wa wani ya inganta. Bismillah arqika min kulli shay'in yu'dhika min sharri kulli nafsin aw ainin hasidin Allahu yashfika, bismillah arqika. Tana da muhimmanci ga zan sake mita. Bismillah arqika min kulli shay'in yu'dhika min sharri kulli nafsin aw ainin hasidin Allahu yashfika, bismillah arqika. وقد أشار النبي صلى الله عليه وسلم إلى فائدة الدعاء للمريض، أي النبي يا منا يا نوسد يا نونا منا فائدا addu'a ga mara lafiya, wa annahu qad yakun sababan fi shifa'i, wannan addu'a fa tana iya zama dalilin wallahi ya warke gaba ɗaya, duk ciwon nan ya tafi a neme shi a rasa, bi iznillahi ta'ala, amma da izinin Allah ba. Malam yakun qad hadara ajalu, matuƙar ajalinsa bai zo ba, in ajali ya zo shikenan kan ba wani magani kuma. Faqad qala nabi sallama an sama yana cewa man ada maridan lam yahdur ajala, duk wanda ya kai ziyara ga wani mara lafiya wanda ajalinsa bai zo ba, faqala indahu sab'an mirarin, sai ya faɗi wannan addu'a sau bakwai. Don Allah jama'a mu dinga yi marasa lafiyar mu, yanzu ga sunan da yawa ba kuɗin maganin ma, mu riƙa ziyarar asibitin da muna taimakawa, yana da muhimmanci. In ka je ka faɗa sau bakwai kana as'alullah al'azima rabbal asl azima an yashfiyaka, in dai za ka yi haka illa afahu Allah min zalikal mard, face Allah ya warkar da shi daga wannan ciwo. Lokacin da za ka samu yaƙini cewa Allah ya ji ya karɓa, amma kana shakka akwai matsala. Shine as'alullah al'azima rabbal arshil azima an yashfiyaka, as'alullah al'azima rabbal arshil azima an yashfiyaka. Mutum ya yi wannan sau bakwai in Allah ta'ala so, in dai ba ajali ba ne, wannan bawan Allah zai miƙe. Mu taimaka mu dinga yi marasa lafiyar mu.
Wa kazalika yustahabu lahu an yurqa al marid bil mu'awadhat, kuma mustahabbi ne a yi wa mara lafiya ruqiyya da Falaki da Nasi, dan babu wata su irin wannan sura ba sakawo wasu al'umma ba in ba al'umma manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Qul a'udhu bil falaq da qul a'udhu birabbin nas. Amin. Saboda haka mu riƙe ta kyau, babu wani abin da ya kai ta ba. Fa inna sallama kana idza marida, idan annabi ya rashin lafiya, idza ka idza ya ce fa inna sallama idza kana idza marida ahad min ahlihi, idan ɗaya daga cikin iyalinsa, yaransa ne ko matansa ne yayi rashin lafiya, nafasa alaihi bil mu'awwadat, wallahi sai ga manzon Allah ya hada hannunsa ya karanta Falaki da Nasi ya shafe jikinsa, kafin ka ce mutum ya tashi, musamman yadda ba ko sisi. Wallahi kai Allah zai bashi lafiya, dan kuɗin magani yayi wahala yanzu. Kai wannan addu'ar Allah zai warkar da shi. Manzon Allah yayi kuma sun samu lafiya, bayan Allah na gargadu sun yi an samu lafiya. Mu dai kawai mu sa yaqini a cikin ranmu, Falaki da Nasi, qul a'udhu bil falaq da kuma qul a'udhu bin nas, tana kare ka da dukkan wani sharri mai hasara, sharrin mai wani nufin ka da wani abu na cutarwa, wani cuta da yake damun ka a jikinka, Falaki da Nasi za ta maka wannan magani abu. Al'adab tasi ashar, ladabi na 19, an nusihi lil marid bi adami shakwa mutasakhida. Ayi nasiha ga mara lafiya in an je ziyara, kada ya dinga shakwa yana kai karar Allah, yana mai fishi, yana faɗa maganganu munana. Fa inna man ishtaka mutasakkidan, duk wanda yake kai ƙarar Allah yana koke, fa innahu yashku Allah ila al-khalq, yana kai ƙarar Allah wurin halittar Allah. Wallahu arhamu bihi, alhali Allah shine mafi rahama gare shi, min nafsi, daga kankin kansa ma Allah ya fi tausayin ka fiye da kai kankin kanka akan ka. Allah ya fi jin tausayin ka. Wa hal yughni anhu al-khalq shay'a, shin halitta da yake cewa yana bai da kaza, wallahi kaza ya dame shi, shin za su amfani da wani abu? Wa rahimallahu man qala, Allah ya rahama ga wanda yake cewa a cikin waƙensa, wa idza ataituka musibatun fasbir laha, idan musiba ta zo maka yi haƙuri. Sabarul karimi, haƙuri na mai karamci, fa inna huwa ahzamu, wannan shi yafi dacewa. Wa idza shakauta ila al-khalaiqi, idan kana kai kuka zuwa wurin wani Allah ba Allah ba, halitta, inna ma tashkur rahim, kana kai karan mai rahama ne Allah, ila allazi la yarhamu, zuwa ga wanda baya rahama. Shi Allah shi ke rahama. In lokaci ya ba ga mu ba, to za mu tsaya nan saboda abubuwan suna da yawa gaskiya. Za mu tashi ya ce wa amma idza haka shay'an mimma asabahu la ala sabili jaza wa shakwa fala jaza fala haraj wal aula tarku. Malai ya ce amma fa ba laifi idan mutum kai ciwon kan yana damuna, amma ba wai dan yana karaya ba, ya karaya yana kai abin nan koke wurin abin halitta wanda ba za su mai maganin wannan babu laifi. Amma dai shi ma bari shi in son samu ne ya fi alheri. Ka nemi magani ba hana ka ba, amma yawan koke-koke kaza kaza ya dame ni, ka gaya wannan, ka gaya wannan, wannan ba shine ba. Ka yi haƙuri ya fi alheri wallahi. Amma idan mutum ya yi babu laifi, amma da zai yi haƙuri lakana khairan lahu, da ya fi alheri gare shi. Za mu tashi a ladabi na 20 daidai, sai a tuna mana ladabin ba su da yawa, zuwa ladabi ne na 24 gaba ɗaya. Dan muka ƙarasa kuma sai mu shiga babi na gaba, albaqiyatu salihat. Wasu kalmomi ne su ma masu muhimmanci, babu wata kalma a duniya da ta fi su alkhairi. Faɗan su kawai ka faɗa, wallahi ya fi duniya da abin da yake cikin ta alkhairi. To da haka za mu zo nan idan lokaci yayi. Wannan shine darasi na 41. Allah muke roƙo ya mana muwafaka, ya gafarta mana kurakuran marasa lafiya, Allah ka ba su lafiya. Saboda haka muna ƙara nasu da ƴan uwa dai, asusun buɗe yake har yau. Ana da 28,100. Muna tunani kafin dai ƙarshen wata a ga me za a tara, mu tafi da mu da ku gaba ɗaya, gwargwado wanda Allah ya ba shi dama, sai a je mu aiwatar da karatun na aikace. Muna fata Allah ya ba mu ladan, shi ma wanda ya yi tunanin wannan Allah ta'ala ya ƙara mai lada akan haka. Saboda haka mu dinga tunani karatukan nan, in mutum an yi karatu ma akwai lokaci yana da ƙarin bayani, yana ƙara mana abubuwa fa, ba ku ban malami shi yana magana ba. In akwai wani abu da zai amfani al'umma to a fito da shi. In akwai wani kuskure da aka yi ma a faɗa a gyara, domin duniya tana jin ba. Sai ga mun tafi lami lafiya, domin so muke Allah ya yarda da abin da muke yi, ba wai dan adam ya yarda ba. Allah sa mu dace gaba ɗaya. Wa alaikum salam.
Dala ɗan ja hankali ga likitoci da muke da su.
Na'am.
Saboda mafi yawanci mukan taru a asibitoci ana rubuta mutane magunguna da ba su da su.
Masu buƙata, na'am.
Suna da alaƙa da wasu kamfanoni.
Allah sauka ma.
Yawanci muna aiki ne saboda su kuɗi, ba wai don mutane.
Allah saka da alheri.
Kuma sai aiki asibiti
A dakta yake magana, shi likita ne. Har fiɗa yana yi ba. Ma dai Allah kada ya kai mu wurin fiɗa shi. Ba mu fatan wannan. To yake cewa dan Allah tunasa da likitoci, wannan ya shafi likitoci, gaskiya a ji tsoron Allah. Yace abin da wasu da suke ba duka ba ne, akwai bayin Allah. Za ga mutum ya zo a rubuta mai magani da bai dace da shi ba. Saboda mai kawai kamfanin nan suna dan bashi wani abu shi ma. In ya kawo kwastoma yana da abin nan sai ya rubuta abubuwa dole a sai wannan maganin. Wannan mara lafiya bai buƙatar wannan maganin. Kaga wannan zalunci ne, ha'inci ne. Domin Allah zai tambaye mu a duk sana'ar da Allah ya sa muka kware akan ta, wallahi sai Allah ya mana tambaya. So da haka ai hattara, ai taka tsantsan, kai dan neman yadda Allah. Kada ka ce kawai kai hammin ka kawai kuɗi kuɗi. Dan wani kawai shi kuɗi ya sa a gaba. So da kada ka ce kawai saboda an kana da wani kamfani da kuke da alaka da shi sai ka rubuta mai maganin nan ta siya a wannan kamfanin, alhali wannan maganin bai dace da shi ba, kuma ya je amfani da shi, ai ta wahala, ai ta zuwa asibiti. Ka zama kamar mai abin nan kenan, wasu masu sana'a kenan. Akwai su ma kawai zai maka gyara bara-bara don ka dawo gobe, jibi ma ka dawo, ka ta wahala, ba zai abin da ya kamata ba. Ko mai facin taya ne ka kawo ba gani ba, kawai ƙara soke wasu wurin guda uku, ya ce facin ka guda uku ne, ko ba yi? Ana yi. Faci ɗaya ne fa amma ya zama uku, ya aka yi zama uku? To Allah yana gani wallahi, kuma zai tambaye mu akan wannan. To da haka wannan amana ce likitoci, don Allah a tsare. Kuma Allah ya ba ku wani sana'a mai ƙarfi, mai muhimmanci, wanda ni'ima ce ta Allah ya maka. To yi amfani da wani ni'ima ta kai ka aljanna, in ba haka ba sai ka shiga wuta. Domin duk wanda ka cutar ya cutu da wannan abin da ka rubuta mai na magani saboda kawai alaƙa ka da wannan kamfanin, to kaga mutum ya gama yawo. Allah saka da alkhairi. Ba wani tambaya kuma tsaya nan ko? Kurakuran mu Allah ka yafe mana. Saboda haka duk wanda ya ji wani abin zai amfani al'umma, ƙofa buɗe take, muna karatu. Domin abin da muke buƙata an ya umman nafa lil jami' shine amfanin ya game kowa da kowa. Muna fata Allah ta'ala ya saka mana da alkhairi gaba ɗaya. Kurakuran mu Allah ka yafe mana, abin da Allah ba mu ladan. Saboda haka za mu tashi darasi na nawa? 42 ko? In Allah sa mun kai kenan, wannan shine na 41. Muna fata Allah ta'ala ya sanya mu kai lafiya. Allah kuma ya karɓi ayyukan mu gaba ɗaya. Kurakuran mu Allah ta'ala ka yafe mana. Abin da yake damu mu a wannan ƙasa Allah ta'ala ka mana maganin sa. Kowa da yake da buƙatarsa a cikin mu nan da ƴan uwa suke waje da ko ina, Allah ta'ala ya amshi ayyukan mu gaba ɗaya. Sannan abu na gaba, akwai wata baiwa Allah matar Alai Shimfiɗa da ta rasu, muna fata Allah ya gafarta mata, Allah sa ta huta. Shi ma Chief Imam ya yi tafiya, muna fata Allah dawo da shi lafiya. Abin da aka tafi kuma wato yi, muna fata Allah ya ba da sa'a. Sai wani dan uwa da ya shiga, Allah ku sanya shi zai yi promotion na ga gobe ne, muna fata Allah ya bashi nasara. Allah kuma ya sa wannan promotion ya amfane shi, amfani musulunci da musulmi. Dan kada mu ta promotion muna ta ƙara makami kuma addinin mu yana baya. Na akwai masu abin takaici, kaga mutum yana office yana da dama, amma da an je ana magana cewa da Allah malam ba hu musulunci ya Kano office ɗin nan ba. Shi bai san wannan magana ta ridda bace. Shi fa wai ba Allah ya kawo shi office ɗin nan ba, abin da yake nufi kenan. So da haka shi kan ma musulmi zanga dama ana zuwa ana ta mai magana akan musulunci, akan musulunci. Allah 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 sa mu gyara. To muna fata shi wannan bawan Allah da mai neman promotion, Allah sa ya amfani musulunci da musulmi gaba ɗaya. Saboda haka muna roƙon Allah ta'ala ya mana afuwa gaba ɗaya. Akwai ɗaya daga cikin ƴan uwa da muke karantawa tare da shi, Malam Aminu Jibrin Kaya, wanda Allah mai rasuwa jiya. Mutum ne mai ƙoƙari, Allah ya karɓi ransa, shi ma ya koma zuwa ga Allah. Ya rashin lafiya, an kwantar da shi, an sake mai da shi, da ƙarshe dai ya koma zuwa ga Allah. Muna fata zuriyarsu Allah ta'ala ya ƙara albarka cikin wannan zuriya. Allah ka mai da mai gurbinsa a cikin gidansa. Allah ta'ala ka mai rahama, ka mai gafara. Da sauran ƴan uwanmu suka rasu, muna fata Allah ta'ala ya gafarta musu. Mu kuma da muke kan hanya, da lokaci ne yana nan zuwa, muna fata Allah ya sa mu samu sa'a tafiya, mu mutu muna kalmar shahada, muna la ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Allah ka azurta mu da wannan kalma lokacin da za mu mutu. Allah ka raba mu da riya a cikin ayyukanmu. Allah ta'ala ka raba mu da mugunta. Allah ka raba mu da riya. Allah ka raba mu da hasada. Allah ta'ala ka sanya mu cikin bayinka managarta. Wannan jami'a ta shi abin gumi, Allah ta'ala ƙara mata albarka. Masu neman ta da sharri muna fata Allah ya kare ta, so kuma Allah ka shiryar da su. Wayannan yan ta'adda suke riƙe mutane da yawa, ga sunan da jama'a da yawa a hannunsu, Allah kuma da su ba tare da ko sisi ba. So kuma masu shirya ne, Allah ka shirya mana su. In ba mu shirya mana, Allah ta'ala ka mana maganin su. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma ruhuma karhuma kabina ya rabbal alamin. Allahumma ruhuma karhuma kabina ya rabbal alamin. Allahumma ghfir lana ya rabbal alamin.
اللهم اجعل الموت راحة لنا يا رب العالمين. اللهم اغفر لموتانا وموتى المسلمين. اللهم اغفر لموتانا وموتى المسلمين. اللهم اجعل نيجيريا بلاد أمن وأمان والسلامة والإسلام يا رب العالمين. اللهم احفظنا في نيجيريا يا رب العالمين وسائر بلاد المؤمنين يا رب العالمين. أنت ولي ذلك والقادر عليه. اللهم لا تأخذنا بذنوبنا، اللهم لا تأخذنا بما فعلنا، ولا تأخذنا بما فعل السفهاء منا. أنت ولي ذلك والقادر عليه. اللهم اشفينا واشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشفينا واشف مرضانا ومرضى المسلمين يا رب العالمين. أنت ولي ذلك والقادر عليه. اللهم رهماك رهماك بنا. اللهم رهماك رهماك بعبادك الفقراء. اللهم رهماك رهماك بعبادك المساكين. اللهم رهماك رهماك بأهل غازا. اللهم رهماك رهماك بأهل فلسطين. اللهم ارفع راية الإسلام في كل مكان. اللهم عليك باليهود وإخوانهم والنصارى وأنصارهم والشيعيون وأشياءهم. اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر. اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر. أنت ولي ذلك والقادر عليه. اللهم عليك بهم فإنهم لا يعجزونك. يا عفو يا قدير يا ذا الجلال والإكرام. اللهم تقبل دعاءنا. اللهم لا تردنا من الخائبين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم بلغنا رمضان. اللهم بلغنا إلى رمضان. اللهم بلغنا رمضان يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين.